Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar. Yarinya ta gari ta zamo sanadiyyar shiriyar wani bawan Allah.
An taɓa yin wata yarinya mai albarka, mai addini, da yi wa iyayenta biyayya, mai himman zuwa makaranta.
Ta kasance tana burge kowa, amma aka samu wanda ya kasa ɓoye abin da yake cikin zuciyar shi, ma'ana ya neme ta da lalata.
Ita kuma fatanta Allah ya shiryar da shi, sai ta ɓullo masa ta yadda bai zata ba.
Ta ce da shi, za ka same ni cikin sauƙi idan ka kiyaye wani sharaɗi.
Ya ce insha Allahu zai iya in har muddin zai same ta.
Ta ce da shi, za ka kwashi kwana 40 cir baka rasa sallah a jam'i ba, kuma sahun gaba. Zan sa masu duba ka.
Tun daga ranar, wannan bawan Allah ya ci gaba da lazumtar masallaci har na adadin wannan lokaci.
Mai sauraro, zan so ka ce Allahu Akbar domin ayar Allah ta yi aiki a kan shi. Allah ya ce, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lallai sallah na hani ga alfasha ga munkar.
Bayan da adadin wannan lokacin ya wuce, sai ta yi mishi saƙo a kan batun alkawarinsu.
Sai ya ce shi fa ya tuba, gaskiya ba zai iya ba. Amma wannan yarinya ta cika yar albarka.
Tabbas akwai darussa da dama a cikin wannan kissa, ina ma a ce za ka yi sharing domin amfanin 'yan uwa musulmai.
Kada ku manta, ni ce Nafisa Muhammad Sani tare da 'yar uwata
Fauziya Muhammad Sani.
Muke cewa da ku bisalam.